Yanzu ban da abun kunya ma na wa'annan mutanen, yanzu Kwankwaso kuma gorin kujerar Maka uku 30 nan ba suke wa Kwankwaso sun ba kujerar Maka 30. Mutumin da ya san ya kusan sadaukar da rayuwarsa akan kamfen ɗin Abba fa, ya je mu dubi ya dawo saman gadar Fanshekara ɗin nan, aka dinga jibansa, aka dinga mar a tire kamar aka kashe shi, duk akan ya tsaye da Abba. Duk wannan sun manta. Akan fa zaɓen Abba ya to daidai hanyar Na'iba nan, aka tara yan daba har da shugabannin ƙananan hukumomi da aka kama da bindigogi za su rasa rayuwar Kwankwaso. Duk ba kan Abba kamar wannan abu. Amma da ke dan adam butulu, har an manta wannan, duk an manta wannan ƙoƙarin da Kwankwaso yawa akan Abba. Yau kawai saboda Abba yau ya zama gwamna, shikenan an manta duk alkhairin da hadarin da Kwankwaso ya shiga. Ƙarfe 2 fa Kwankwaso ya bar gidansa ya tafi Dala, kawai lalle sai an tabbata an sa ƙuri'ar Dala don kawo Abba magudi, abinda bai taɓa wa wani ba, ko kansa bai wa ba kamar da yawa Abba. Akan titi aka zo aka jera, har gobe ana nuna poster din akan titi. Kwankwaso ya tsaya sallah a fa saboda kawai tabbatar da nasara. Kuma Abba, saboda Allah ga junan mu gaskiya, dukkan rasa inda zaka je ka zauna ka yi mu'amala sai da mukiyan Kwankwaso wanda suke neman rayuwar Kwankwaso. Ba fa mu'amala bace ta siyasa, rayuwar fa Kwankwaso suke nema a tem a tem. Ina laifin ma da aka zo aka ce Abba kai lafiya gwamna, kai gwamna one time, ai abin ka gode Allah ne. Mutane nawa
Yanzu ya ɓaro wannan ayyukan haka wai a jihar Kano da ake ta magana, kuma a zo a ce tenuwa ɗaya zai yi?
A ina ko hasadin iza hasada, ai ya san Abba ya aiki a Kano kuma ya yi ƙoƙari, kuma nagartar shugaban da ya samu ya ɗora shi akan layi, shi ya ba shi ikon yin wannan aikin.
To me laifi dan ya bashi?
Yanzu mutanen Kano suwa Abba alƙalanci kuma su ma uzuri daga nan zuwa ƙarshen shekarar da ne na zangon mulki na 2027, da mu ga zai bujiro da sababbin aikin da ya fi na da kafin ya shigo APC, ko kuma a'a babu.
Ai yanzu ma dai ai Abban dai da yake wannan aikin shi din ne dai shi ne.
Ai Ai yanzu aikin da yake duk na isa da yake jam'iyyar NNPP, a APC ba da wani aiki sabo da yake wannan daɗin koma ta APC na Tinubu ya tun an gizo min wa'annan maƙudan kuɗin dan na zo na yi sabo
Gashi za a titin jirgi a cikin gari wanda zai dinga ratsa unguwanni.
A ina ne? A ina ne?
Gashi gwamnatin tarayya ta amince.
Ba kai ba ɗan jarida wani ba sai ka nuna mana location ɗin ba don mu je mu fara gani an fara sa ɗan ba.
Ai sahalewa aka yi.
Salewa na an yi abu dubu, me yasa ba kammala aikin jirgi da Buhari ya babu daga Lagos zuwa Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano? Me yasa ba kammala aikin jirgi da Buhari ya bayar ba daga Kano zuwa Jigawa zuwa Katsina zuwa Niger? Duk me yasa Tinubu bai gama ba? Me yasa Tinubu a shekara 3 sa bai kammala aikin da ya gada na Buhari ba daga Kano zuwa Abuja, titin hanyar mota duk bai kammala ba? Saboda Abba ne dan autan maza, daga shi an gama an gama rayuwa malam.
Amma Malam Nura Hassan Ungogo, ana bayanin cewar madugun Kwankwasiyar ya shaƙi Abba ne. Kusan abubuwa da dama a sha'anin gudanar da gwamnatin kawai ma sai dai ga ana yi. Wai rabuwar ce ta zama dole. Baka ganin yana da gaskiya
Ba alƙawari bane, ai rashin alƙawari ne. Amma da Abba sai ya koyi da abin da Kashin Shatima yawa Ali Modu Sheriff. Ali Modu Sheriff iya kwamishinan Kashin Shatima bai ya ba shi hannu, in ya zo ya same shi akan kujera a kafin ke zama. Ali Modu Sheriff iya kan kujera, yamar duk abin da yake so yamar, ya jarraba shi, ya koma ya tabbatar ya ci jarrabawa, ya ɗau kujerar gwamna ya ba Kashin Shatima. Da Kashin Shatima ya zama gwamna, da Kashin Shatima tenuwarsa ta ƙare ya fito da Zulum, sai da ya zo ya zauna gaban Ali Modu Sheriff ce ga wannan ina ganin zai mana abin da muke so mu ci da jihar mu gaba, me shawarar? Ya ce na yarda da shi, na aiki da shi, na ba shi amana, na san mutum ne mai amana, kamar da ka riƙe ma amana shi ma wannan da riƙe ma amana. Ka ji biyu, Kashin Shatima ya ɗau takara ba Zulum, Zulum iya ayyukan daidai gwargwado. Kashin Shatima iya mataimakin shugaban ƙasa. Har gobe ka je ka duba bidiyon Kashin Shatima da Ali Modu Sheriff, bayya ba Ali Modu Sheriff hannu saboda girmamawa da biyayya. Har gobe Ali Modu Sheriff in iyakan kujera in Kashin Shatima
To ai a Kano wai an ƙi sakarwa Abba gudanar da abubuwan da yake so a karan kanshi.
Ya da Allah malam, da Allah ka tsaya da Allah. Me yana shi?
An shaƙe shi a siyasance.
Allah ya ka zama mutum mai son zuciya mu
Kusan A'a, ai su suka faɗa haka, Malam Nura.
To su son zuciya, yanzu ban da abun kunya ma na wa'annan mutanen, yanzu Kwankwaso kuma gorin kujerar Maka uku 30 nan ba suke wa Kwankwaso sun ba kujerar Maka 30. Mutumin da ya san ya kusan sadaukar da rayuwarsa akan kamfen ɗin Abba fa, ya je mu dubi ya dawo saman gadar Fanshekara ɗin nan, aka dinga jibansa, aka dinga mar a tire kamar aka kashe shi, duk akan ya tsaye da Abba. Duk wannan sun manta. Akan fa zaɓen Abba ya to daidai hanyar Na'iba nan, in aka tara yan daba har da shugabannin ƙananan hukumomi da aka kama da bindigogi za su rasa rayuwar Kwankwaso. Duk ba kan Abba kamar wannan abu. Amma da ke dan adam butulu, har an manta wannan, duk an manta wannan ƙoƙarin da Kwankwaso yawa akan Abba. Yau kawai saboda Abba yau ya zama gwamna, shikenan an manta duk alkhairin da hadarin da Kwankwaso ya shiga. Ƙarfe 2 fa Kwankwaso ya bar gidansa ya tafi Dala, kawai.
Kawai lalle sai an tabbata an sa ƙuri'ar Dala don kawo Abba magudi, abinda bai taɓa wa wani ba, ko kansa bai wa ba kamar da yawa Abba. Akan titi aka zo aka jera, har gobe ana nuna poster din akan titi. Kwankwaso ya tsaya sallah asuba saboda kawai tabbatar da nasarar Abba. Kuma Abba, saboda Allah Mubarak, mu ga junan mu gaskiya, dukkan rasa inda zaka je ka zauna ka yi mu'amala sai da mukiyan Kwankwaso wanda suke neman rayuwar Kwankwaso. Ba fa mu'amala bace ta siyasa, rayuwar fa Kwankwaso suke nema. A tem a tem sun yi a tem, ba ɗaya ba biyu ba uku ba, akan rayuwar Kwankwaso Allah ya tsallakar da shi. An na ga ma yanzu a hanyar Fashekara je mu dubu ya dawo, a daidai gadar Fashekara, gadar Ɗaurayi, aka ma a tire, aka dinga dukan jifarsa duwatsu, aka faffasa musu motoci da waye, suka sha da ƙyar. Ya to daga hanyar Kaduna daidai Na'iba, aka nan ma aka makwanta kwanta, har da aka kama shugabannin ƙananan hukumomi da bindigogi wanda duk duniya ta sani. Rayuwar ta tsallake. Kaji biyu. Na uku, aka tara 'yan daba, kowa da makami, da 'yan iska da marasa mutunci, suka tafi ƙonar ɗan gora. In Kwankwaso ya shigo, a tare shi, a kashe shi, a ƙona shi, a duk abin da za a mar, duk akan siyasa. To wannan ita ce siyasa? Duk mutumin da nuna ma wannan ƙiyayya ƙarara, kuma wannan ga mu inda za ku haɗu da shi. Ai ko a sawon sallah ku haɗu da shi, ka koma sawon ba, shi zauna a sawon gaba. Ai ƙarshen maki baka da maƙiyin da ya wuce wannan. Cikin sa fa Abba, wa'annan gungun cikin su ya koma ya tare. Ya Abba ne kare da Kwankwaso? Ai ko Qur'ani ne kyauta daga bakin Kwankwaso, kai ka san Kwankwaso ba zai kare da Abba ba. Ai mu dinga duba Allah, mu yi adalci. Shekara 42 fa Abba yake faɗa suna tare da Kwankwaso. Ko dabba ce ko zauna shekara 42, ba ɗan adam ba. Ai ka ji nauyin rabuwa da shi.
Amma an cewa abubuwa sun faru haka irin su Siyo magunguna daga Novomed da kuma sha'anin kai ɗalibai ƙasashen waje da kwangilar harkokin ruwa, duk sun taka rawa wurin wannan rabuwar.
Kamar na me?
Ba ka ganin cewar akwai buƙatar a ƙara nazari dangane da martan da za a yi?
Yanzu kai in banda abin takaici, kana executive gwamna guda, ka ce ana harkar kwangila an yi scandal baka sani ba, harkar local government an yi scandal baka sani ba, an fitar da ɗalibai an yi scandal baka sani ba. Kana chief executive wanda komai ashe ba baka ma san aikin ka.
To ai siyasar ubangidan ce ta jawo haka.
Ai ba magana siyasar ubangida, a tunda an yi tawari ba magana siyasar.
Lokacin ana tare mana.
A ai akwai wani abu, ai lokaci ɗaya abu ba da yanke hukunci ce kai yau na rabu da Kwankwaso. Ka san akwai abun da dama yake cikin ran Abu, ya daɗe da shi a kullace da abun a cikin ransa. Ai in banda Kwankwaso ne, mutum ne mai ƙarfin addu'a, mai ƙarfin gaba, babi ne mai ƙarfin gaba. Wallahi azimu, abun da Abba yawa Kwankwaso, wani da ne ya haɗu zuciya ya mutu. Mutane sun ba da tarihi, wannan abun iya cikin abun da Malam Aminu Kano ya haɗe zuciya akan abun da Rimi ya masa. Koma ga Allah. Ai ba wa mutum irin dukan farar ɗaya da na ji a sa'alwa ba suna ce sun ga Kwankwaso iya interview da 'yan jaridan nan, idan sa ya jajawur, idan sa ya yi baƙiƙirin. Ai dole ne, ai dan iya da ƙarfin jini ma. Wallahi in wani ne, Malam Mubarak, san kwantar da shi a kai, in wani ne sun yi sallama da duniya kenan. Saboda ƙarshen fayar da Malam Mubarak, ƙarshen fayar da a dai duniyar al'umma, Malam Mubarak, ba wanda Kwankwaso ya da shi kamar Abba. Hatta cek ɗinsa na banki wanda zai sa hannu a ma sanin kuɗi ya zama kuɗi, mutum uku ne duk duniya suke sa hannu a cek. In wannan mutum bin suka sa ma hannu, in dai Abba bai sa ma hannu ba, to bai zama cek, bai zama garanti ba. Ma yau aka waye gari shine aka kasance haka da shi da Kwankwaso. To ya mun da wala ƙara yadda kai.
A wani siyasa.
A ai kafin a shiga siyasa, ai mu'amala hatta ta zama auratayya tsakanin Kwankwaso da Abba, har aka samu zuri'a. Ai babu batun wata siyasa. Yanzu mana gaya ma abin da yake faruwa tsakanin Kashim Shettima da Ali Modu Sheriff, wanda ya riƙe wannan alƙawarin. Ali Modu Sheriff, kwanaki da aka yi tanja-tanja, har ta yi aka masa ya zo da bashi vice president ci hawa me Allah bai mun ba, ni yaro ne, yaro na iyakai kwaɗa mu rigima da yaro na. Mun to shekara kusan 20 muna tare, iya mun biyayya, ina girmama shi, muna girmama juna, muna kawo jihar mu arziki. Yanzu za ku zo ku mun shaƙiyanci kan na ƙara ji. Haka ake. Abba ne fa yake faɗa sanda ake shari'a a matsayin ka ɗan jarida, na gangan ka a kotu ka bibiye shari'ar da ake na jihar Kano a wannan lokacin. Yake cewa daga federal government ana matsa man lamba ya dawo jam'iyyar APC, da a saka mar kujerarsa. Yace shi da ya bar Rabi'u Kwankwaso gara ya kula da kujerarsa. Yanzu me yasa ya bar Kwankwaso? Saboda kawai wata sha.
A lissafi ne.
A ba da lissafi, ya kai Kwankwaso lissafi.
Kwankwaso ya gina gida ya zo ya rusa gida? Zai yiwu? Magana fa ta Allah, zai gina gida ya zo ya rusa gidan? Shi fa ya gina gidan. Duk wani da yake NPP, kowaye shi, tun daga lamba 1 zuwa lamba miliyan, in a NPP kake, in dai ka ci zaɓe, to ka ci zaɓe arzikin Rabiu Kwankwaso ne. Shi ya ɗauko jam'iyyar, shi ya raya ta, shi ya wura ya mutu komai. Kuma duk wanda yanzu Abba yake wa alkhairi, in maka aka kai ka, in ma me aka ma, in ma me aka baka, arzikin da na Rabiu Kwankwaso ne. Abba tsurarsa aka ce Abba kawo ƙaramar hukumar Gwale, gobe ka zama gwamna. Kafin ya zama gwamna a yanzu, wallahi billahi lazi la ilaha illa, kujerar da ta fi ƙarfin ta zama haramiyarsa. A mutum 1000 kuma mutum 999 wanda suka zaɓi Abba Gida Gida a zaɓen 2027 sun zaɓe shi don Rabiu Kwankwaso. Kwankwaso aka zaɓa. Da haka NNPP, duk hukuncin da Kwankwaso ya yanke, inda alkawari fa da halacci da sanin ya kamata, duk hukuncin da Rabiu Kwankwaso ya yanke sai da ta yasa kamar dokar soja, dan shi ne mai jam'iyyar. Jam'iyyar tana sama da shekara 25 a Najeriya. Wasan amanta, wasan da ita wa motsa ta? Aba Malam Mubarak, ka duba duk iwa da jan ido da gogewa ta Abdullahi Abbas, Kwankwaso ya take shi a Gwale. Ka duba Profesa Habuzu, Kwankwaso ya take shi a Gwale. Ka duba su Kawo Idris, su waye, su waye, su kalawa ne, kalawa ne, duk ya take su. Ka duba cabinet ɗin Kwankwason, su Rabiu Suleiman Bichi, su Ɗangwani, su Aminu Dabo, su waye, su waye, su kalawa ne, kalawa ne, wanda har gobe ganin Abban nan suke a PA, a matsayin PA. Duk ya take su, ce Abban nan shine. Wani suka zuciya ba suka bar jam'iyyar, wani suka zuciya suka rabu da Kwankwaso, wani suka haƙura suka daina mu'amala. Ai ko dan wannan Abba ya haƙura ya ce, kai ranka ɗaya, na ji an ce kishin kishin ba za ka bani tiket ba, wani laifi ne? Ai Abba kai kaza, ranka ɗaya tuba nake. Ya ranka ɗaya, sai an haɗa mu da kai, shekara 40 muna tare da kai, ba ji kanmu ba sai yanzu akan wannan kujerar. Kwankwaso mutum ne mai ɗaukar nasiha. Ije nemo mutanen da suke ganin girman, yake ganin girman su, ku je ku ba shi haƙuri, an haɗa mu da shi, ni ban na son wannan rigima kowa ya sani, ban son a mana dariya. Ka tambara mu Mubarak, a ce mu al'adar mu Kano butulci da cin amana. An yi Malam Aminu Kano da Rimi, ba a wanye lafiya ba. An yi tsakanin Buhari da Shekarau, ba a wanye lafiya ba. An yi tsakanin Kwankwaso da Ganduje, ba a wanye lafiya ba. An yi tsakanin Abba da Kwankwaso, ba a wanye lafiya ba. An yi tsakanin Kwankwason ma da su Aminu Wali da su Musa Gwadabe, ba a wanye. Shi kenan, dan Kano ya zama butuli kenan. Ba wanda za ka ɗauko iya jariri ya zama babban mutum har iya girma ya zama dattijo ba tare da kun samu saɓani ba. Kawai za ce mun ba shekara 2 sai sun ɓata, a mun ba shekara 1, bari dai ya hau, mun ba shi nan da wata shekara 3, ai sai sun ɓata. Shi kenan halayyar mu zai tashi haka. Haka wata wannan ba halayyar bace mai kyau. In ji haɗin yamuri da Berabe za su haɗa kai da daɗi da ba daɗi a waje, kowa ya danna ɓacin ransa da baƙin cikinsa. In an je ɗaki sai in kwanta in yi liddan ma Mubaraka ta duka na a ɗaki ne, ba wanda ya ji, ba wanda ya gani. Haka yake. Amma ɓaraka ba babba, wannan ɓaraka Kwankwaso da Abba ba wai su da ka duba ba, ta taɓa duk society ɗin al'ummar jihar Kano. Yanzu rashin yadda za ta zama ta yi tasiri a zukatansu. Billahi azim la ilaha illa huwa, rantsan musu wani shugaban ƙaramar hukuma ne muke magana shi da aka wannan abu, yace, "Malam Nura, ka gani nan?" Nace, "Na ganka, ciyama." Yace, "Billahi azim, ko ɗana na ciki na daina yadda da shi." Nace, "Haba." Yace, "Wallahi billahi azim na daina yadda da shi." Yace, "Ai alaka Kwankwaso da Abba tun da wannan abun ya faru." Nace, "Na ji tsoron mutum, na ji tsoron mutum." Nace, "Me yasa?" Nace, yace, "Ni na san su, na daɗe da su, na san alaƙar su." Yace yadda da Kwankwaso yawa Abba, ko Mustapha ɗansa bai yarda da shi ba. Kuma haka ne, Abba bayya da gebe, bayya da shamaki wajen Sanata Rabiu Kwankwaso. Banna da kusanci da Kwankwaso, amma ina da kusanci da Kwankwaso wajen gaskiya. A lokacin ba gidajen rediyo da Kwankwaso ya rubuta wa Obasanjo takarda ya ce a da Musa Gwadabe minista, suna suke challenge ɗin Kwankwaso, mu ne. A lokacin sai gidan rediyon Red Power, daga Red Power sai daga je gidan rediyon Kaduna, muka ce ba daidai bane, muka kalubalance shi. A gwazon da Kwankwaso ya zo iyawa Malam Shekarau isgalanci akan wando ko akan gemu, muna kalubalantar sa. Kwankwaso ba masumi bane, Mubarak, amma in mutum ya yi gaskiya, ba taɓa yin jam'iyyar Kwankwaso ba, ba taɓa haɗa layi da Kwankwaso ba, kwata kwata, sai da aka yi maja.
Amma ita gaskiya ko ta kafiri ce, Annabi cewa ka ɗau gaskiyar ban ba kafircis. Kuma totally duk mutanen da suke rabuwa da Kwankwaso, a ya suke rabuwa da shi? Ai ku nan yan jarida ne, a kowanne suka rabu da Kwankwaso ko kuma suka ɓata da Kwankwaso, ya ce ai haraji ya sa mun, ya sa an zaɓe ni, amma ya sa mun haraji duk wata ko duk shekara sai na bashi kaza. Akwai. Amma a nan Kanan muna da shugaban da ba sai an kama suna ba, ba za a baka tiket ba sai ka je ka ga matarsa, sai ka ga 'ya'yansa, sai ka ga shi shi ma, sai ka musu lobby, sai ka musu fadanci, banda abin da zaka ba su. A nan Kanan an yi, kuma sai a ƙi Allah.